Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin abubuwan da muka tattauna a kansu na hukunce-hukuncen juyayi shine cewa juyayen nan daga cikin hanyoyin da ake bi a raya juyayi shine akwai hanya ta yin bakance. Shi kuma bakancen nan in ka kalle shi a kan kansa za ka ga cewa wata taska ce da za ta baka dama ka gudanar da ayyuka masu yawa a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin tunawa da juyayi na Aba Abdullahi alaihi salatu wassalam. Wannan thaqafa ta abin da ya shafi bakance thaqafa ce ta addini. Mun ji abin da ya shafi ɗaya daga cikin hanyar cika wannan alwashin shine mutum ya alwashin cewa zai ciyar. To a nan idan muka gani za mu ga cewa baya ga wannan tarin ayoyi da muka gani da suka nuna da ayoyi da riwayoyi da suka nuna mana muhimmancin waɗanda suke cikawa da ainihin alwashi idan sun yi da kuma muhimmancin ciyarwa a cikin wannan addini, za mu ga cewa wannan al'amari yana magaya mana cewa ya samo asali ne fa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana idan mutum ana cikin hali na juyayi, wato ana so mutane idan da za a yi musu mutuwa, in ba da misali gwari-gwari, idan mutane aka yi musu mutuwa, to aka ce mustahabbi ne mutum ya aika da abinci gidan mutuwan nan saboda suna cikin halin musiba. Ma'ana idan mutane suna cikin halin juyayi to ka ba su abinci. To tambayar anan shine kamar yadda misali aka ce lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Ja'faru Tayyar alaihi salam yayi shahada, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni da cewa a kai musu abinci, waɗannan masu juyayin a kai musu abinci. Amma abin fahimta anan cewa waɗannan fa da aka ce a kai wa abinci ba wai ba su da abincin da za su ci ba ne. Ma'ana idan mutane suna cikin halin juyayi ba wai ana nufin sai ba su da abincin da za su ci ba ne za a kai musu abinci na taya su juyayi. A'a, ko da suna da wadata to in an kai musu abincin juyayi ba matsala ba ne, an taya su juyayi kenan, an musu muwasati, an taya su kuka kenan ta hanyar kai abinci. Kuma wannan ɗabi'i ne, komai kuɗin mutum, komai mulkin mutum, idan a ce an masa rasuwa ko yana cikin wani baƙin ciki, waɗanda suke taya shi baƙin cikin nan sai aka samu wasu sun je sun kai abinci, wannan abincin yana alamta tausayawa, yana alamta jin ƙai tsakaninka da wanda musiba ta same shi. Shine wasu malaman suka ce wannan musiba ta shahadar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wannan baƙin ciki na shahadar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda manzon Allah ya koka tun yana da rai, Imam Ali ya koka tun yana da rai, Sayyida Zahara, imamai suka yi juyayin nan na Imam Hussein suka yi kuka. Ashe mu ɗinnan ma'abota juyayi ne. Idan al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya faru, al'amarin Imam Hussein ya juyo lokacin tunawa da shahadar Imam Hussein da ma sauran a'imma, to idan muka ɗau abinci muka bayar, mun yi wa manzon Allah kara, mun yi muwasati ga manzon Allah, mun taya manzon Allah juyayi, mun taya manzon Allah kuka, Mun yi wa manzon Allah jaje na kashe Husaini alaihi salatu wassalam, amma ta fuskar ba da abinci mu yi bakance cewa ya Allah subhanahu wata'ala, idan har ka sa muka samu biyan buƙata kaza, to za mu yi abinci a kwanakin Muharram a juyayin Imam Husaini alaihi salatu wassalam domin ka biya mana bukatan. Idan ka biya mana bukatan mu, za mu yi wannan abinci mu bayar. Ko kuma ku yi alwashi kai tsaye cewa za mu yi ainihin abinci, mun yi wa Allah alwashi za mu yi abinci mu bayar a lokacin tunawa da juyayin Imam Hussein alaihi salatu wassalam. A nan ne muka zo gabar da cewa yanzu mun fahimci cewa yin bakancen nan, musamman yin bakance na ciyarwa, yana da matuƙar muhimmanci. Abu na farko da za mu faɗa a nan hukunci shine yin bakance saboda wani abu Allah ya biya maka wata buƙata, ko kuma ka yi bakance mutlaƙan wani abu ne wanda yake shar'antacce a cikin addini, mutum ya halatta wannan abun, sunna da shi a babu saɓani a ciki. Kada ma mutum ya ce mana to ai waye ce a je a yi bakance a lokacin Ashura? Sai mu ce waye ya ce kada a yi bakance a lokacin Ashura? Wato shari'iyya ko mashru'iyya ko kuma halaccin yin bakance, sawa'un saboda al'amarin Imam Husaini ne ko kuma saboda wani al'amari ne daban, ya halatta a musulunci, babu saɓani tsakanin sunna da shi'a akan halaccinsa. Don haka idan ya halatta sawa'un a al'amarin Imam Husaini ko ba al'amarin Imam Husaini ba, sawa'un a juyayi ko ba a juyayi ba, ashe kenan babu ma'anar ma mutum ya yi ishkali cewa me zai sa a yi bakance a cikin kwanakin Ashura. Sai mu ce to kaga wannan abu ne wanda yake tabbatacce a cikin addini, ko baka yadda bil khusus a yi dan Imam Husaini ba, amma dai bi shaklin am ka hukum am ya halatta ga mutum ya yi bakance. Kuma ita bakancen nan hanya ce daga hanyoyin samun biyan buƙata a wajen Ubangiji subhanahu wataala, kuma tana da babi, wato bakance yana da babi musamman a cikin littattafan fiqhu na musulmai, kamar yadda insha Allahu a ci gaba da karatun za mu kakkaranta. Amma wani irin lada ne na bakance? Menene ladan da za a ba mai bakance? Shine ba wani ayyanannen lada da aka faɗa za a ba mutum, amma shi ladan yana biyo bayan yadda kai bakancen da kuma irin muhimmancin aikin da kai. Alal misali, mutum zai iya nazrul ibadati, da ya bakancen cewa zai yi sallah. Misali mutum ya ce, kamar yadda muka ga Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha sun yi bakance na cewa idan Alhassan da Husaini suka warke to za su yi azumi. Kaga azumi ibada ne, to mutum zai iya yin bakance cewa idan Allah ya biya masa buƙata iri kaza zai yi azumi na kwana kaza, ko kuma zai yi sallah raka'a kaza, ko kuma zai yi wani aikin alkhairi, wani aiki na ibada. Tun da yanzu nan muna ba da misali da abin da ya shafi ibada ne. To idan mutum ya bakance na irin wannan ibada ɗin, za mu ga cewa me ladansa? Na farko, faqad taqarraba ila Allah. Na farko, ita daman yin sallah aiki ne da yake kusantar da mutum zuwa ga Allah, amma ka yi amfani da sallah dan kai wani sharaɗi tsakanin kai, wata mu'amala tsakaninka da Ubangiji, cewa ya Ubangiji, wannan sallar da take kusantar da mutum zuwa gare ka, wannan azumi da yake kusantar da mutum zuwa gare ka, to idan ka biya mun buƙata iri kaza zan yi wannan azumin ko zan yi sallah domin na samu kusanci zuwa gare ka. Sai ka samu abu guda biyu. Na farko, buƙatar taka dama in ta biya, sai kaga buƙata ta biya kenan, sai kuma ka zo kai wannan aiki kuma ka samu lada na wannan ibada da kai a wannan. Don haka anan ka samu riba biyu, ka samu ladan duniya da kuma ladan lahira. Wannan kenan. Abu na biyu kuma, tana iya aikin nan da mutum zai yi ya zama kamar yadda muka faɗa cewa muta'allaqun nadhir, shi abin da za ka yi alwashin za ka yi wa Allah subhanahu wataala ba fa lalle ne ya zama cewa wai sai sallah ba. Ma'ana Allah yadda ake neman kusanci da shi ko a samu ladansa ko a bauta masa, ba fa sallah ce kaɗai ba, kuma ba azumi ne kaɗai ba. A'a, akwai ayyuka daban-daban, akwai ayyuka iri-iri da idan an yi su suna sa mutum ya samu kusanci da Allah. Kai, wasu ma da yawa daga cikin ayyukan nan sun fi ladansu ya fi na yin sallan nafila, ladansu ya fi na yin azumi. Misali, kamar yadda muka yi magana akan ciyarwa, da yawa idan mutum zai je ya sallah ya samu kusanci da Allah, ya samu lada, amma ciyarwa kuma ta fi wannan aikin lada. Domin ciyarwa, fitar da ɗan uwanka daga cikin yunwa, aiki ne wanda ba mala'ikan da ya san ladansa, kuma ba annabi mursali da ya san ladansa, babu wani wanda Allah, babu wani mutum, babu wani aljani, babu wata halitta ta Allah da ta san wannan ladan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a nan za mu ga cewa bakance ɗin nan idan aiki ne kuma na taimakawa halittar Allah, kai halittar Allah nan fa ba lallai sai mutum ba. Wani lokacin gari ne za ka kalla cewa a wannan unguwar ko wannan garin ba su da bishiyoyi, bari na dasa bishiyoyi. In na dasa bishiyoyi, mutane su samu wato bishiyoyin nan su ba da iska mai kyau, a samu oxygen mai kyau, mutane su shaƙi iska mai kyau. Lokacin zafi iskan nan ta kaɗa su ji sanyi-sanyin iska. Kaga wannan abu ne na gina rayuwa, abu ne kuma na bunƙasa rayuwar al'umma. Ko kuma misali mutum ya ce to shikenan, yanzu unguwar da nake ciki fa ana fama da babu magudanun ruwa yadda ya kamata. In aka yi damina, sakamakon yadda muke da unguwanni haka, a wasu guraren za ka ga cewa magudanun ruwan babu kyau, sai ga hanya ta ɓace ta jagwalgwale. Mutum ya ce to shikenan, yanzu saboda Imamu Husaini bari na yi bakance cewa idan Allah ya biya min buƙata, wannan kwangila da nake so na samu, in Allah ya sa na same ta, na samu riba, to zan fitar da dubu kaza ko miliyan kaza ko kaza, zan fitar zan gyara wa 'yan eriyan wannan magudanun ruwan. To wannan ma mutum ya jaraba ya gani. An ce za a baka wata kwangila, to ka jaraba ka ce to bari ne sharaɗi tsakanina da Allah, ya Ubangiji ka sa a bani wannan kwangila. Idan aka bani wannan kwangila ɗin, to shi kenan ni kuma lillahi alayya cewa na yi wa Allah alwashi zan yi abu kaza. To idan Allah ya biya maka sai ka zo ka gina wannan kwata. To idan ka gina wannan magudanun ruwa, wani irin lada kake da shi? Kun ga ai ba za ka kwatanta mutumin da ya je ya sallah raka'a biyu ko ya azumi na kwana kaza ba misali, saboda me? Wannan yayi wani aiki ne na gina al'umma, wanda wannan al'ummar da ya gina ta dalilin wannan aiki da ya na jin kai, to al'umma za ta fita daga matsaloli da dama. A lalacewar magudanan ruwa abu ne wanda har ambaliyar ruwa yake janyowa ya rusa gidaje. Da wannan aiki da kake renawa ka gyara magudanun ruwa, sai ya zamanto cewa yanzu fa ka tseratar da rayukan mutane amma ba tare da ka sani ba. Sai ya zama cewa ka raya mutane ba tare da ka sani ba. Wa man ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'a. Saboda haka idan mutum ya wannan aikin, to wannan aikin nasa yana da lada iri-iri. Lada ɗin nan akwai ma'anawi cewa kai yanzu buƙatar ka ta biya, Allah ya biya maka buƙatar ka, ka zo ka yi wannan bakance da ka cika wannan alwashi da kai, na ɗaya kenan. Abu na biyu, cewa ka samu tarbiyya a ranka cewa ashe in na samu kuɗi ko kuma na samu wani abu ta riba, ashe akwai hanya da zan yi al'ummar manzan Allah su amfana da abin da na samu a cikin society. Sai kaga kana da mutunci, suna girmama ka, kana girmama su, suna ganin ka a matsayin wani mutum mai hidimta wa al'umma, ba dan su kai ba, amma alal aƙalli ka ba da darasi a cikin al'umma.
Abu na gaba, ka samu tawakkali cewa ashe zan iya kaucewa 'yan masu 'yan bori da tsafi, zan iya kaucewa da 'yan tsubbu, zan iya kaucewa masu sihiri, ashe zan iya zuwa na sharaɗi tsakanina da Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Cewa Allah yana amsa addu'ar wanda ya roƙe shi, addu'an mai addu'a, roƙon mai roƙo, Allah ya ce ina amsawa idan ya roƙe ni. Ko to saboda haka anan ka san ashe za ka iya tafiya ka roƙi Allah amma ta hanyar bakance na al'amarin Imamu Husaini. Ka ga nan abubuwa guda biyu sun ɗoru, cewa na farko akwai nau'i na kamun ƙafa kenan, ka yi kamun ƙafa da Imamu Husaini saboda me? A cikin al'amarinsa ne ka sa kai wannan alwashi, ka yi kamun ƙafa. Saboda haka da kuma kai kamun ƙafa ɗin nan, mun sani annabawa da imamai da sauran bayan Allah na gari ba su ne ainihin ai asalin masu biyan buƙata bil asala ba, a'a, suna biyan buƙata ne bittaba, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su wusaɗa'u ne, su fara'u ne, ainihin ya sanya su su ɗinnan su ne suke shige mana gaba zuwa gurin Allah, wanda in muka je wajen Allah ta hanyar su sai Allah ya ce to saboda su ɗin ina mutunta su, saboda su ɗin masu fada ne a wajena, na biya muku bukatunku saboda su. To saboda haka anan idan kai haka wannan bakance ɗin na hanyar ayyukan raya ƙasa kai wa mutane, to anan babu shakka ladanka babu wanda ya san wannan ladan banda Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin yanayi na irin wannan bakance na yadda za a samu ladan shine cewa idan mutum ya zo a ce yanzu ya kalli wannan al'ummar da yake ciki, sai ya duba ya ga a suna da rashin ruwa, sai ya ce to shikenan yanzu bari na gina rijiyoyin bohol bohol burtsatse, in sanya kan famfo a sa inji, al'umma su ringa ɗiban ruwan nan su yi alwala da shi, su yi wanka da shi, su yi abinci da shi, su sha, su yi buƙatun, su yi wanki, su yi wanke-wanke, su biya buƙatunsu da shi. Sai ya zamanto cewa kai yanzu da wannan aiki da kai to fa al'umma ka gina, domin al'umman nan ka saman mata da magamin rayuwa, tamkar ka raya al'umman nan, ya zama mai sadaƙin nan nawa man ahyaha faka annama ahyan nasa jami'a, wanda ya raya ita wannan rai ɗin to kaman fa ya raya dukkan mutane ne. Al'amarin Ashura, al'amarin tunawa da juyayi na Imamu Hussein alaihi salatu wasalam yana koya maka cewa yanzu in kana da iko, kana da wadata, ko da rijiya ɗaya ce, ka samu wani guri wanda ba su da ruwa, ka ce na yi wa Allah bakance kai tsaye ba tare da ka nemi sai Allah ya maka wani abu ba, domin wannan ma wata tsololuwar daraja ce ta imani. Domin mutumin da zai zo ya ce ya bakance in Allah ya yi min kaza zan yi masa kaza, ai buƙata ce, ai tsananin imani ne da tawakkali ga Allah. To hakan nan ma ba ka da matsala ka zo kai wa Allah bakance ka ce ya Allah, saboda Imamu Husaini na yi alwashin zan gina wa 'yan wannan unguwar rijiyar burtsatse. Don haka idan ka gina musu wannan rijiyar burtsatse saboda Imamu Hussein alaihi salatu wassalam, Allah zai ɗaukaka darajarka. Duk wanda ya amfani da wannan ruwa fa kana da lada, duk wanda ya alwala da wannan ruwa kana da lada, duk wanda ya sha wannan ruwa kana da lada, duk wanda ya girki da wannan ruwa kana da lada, har izuwa Allah ya naɗe duniyarsa. Duk wanda ya amfana da wannan ruwa ya yi aikin alheri fa Allah ya baka lada a ciki. Ashe yin bakance ta irin wannan na harkar gina al'umma babu wanda ya san ladansa banda Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ya isa ya lissafta irin ladan, domin shayarwar da aka ce a yi wacce aka ce ba wanda ya san lada sai Allah, to ta tabbata a ciki. Ka yi saboda Imamu Hussein alaihi salatu wasalam, kuma ka ba da darasi cewa al'amarin Imamu Hussein yana da faɗi. Daga ciki akwai irin wannan bakance dan nuna ayyukan jin kai a cikin al'umma. Saboda ana nuna mun lokaci ya ƙure, za mu dakata a nan sai a tara a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.